أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى أهله وصحبه ومن تبعهم إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya sake nuna muna wannan rana ta Juma'a da muka sake haɗuwa domin kuma sauke wannan farali, da fatar Allah Ubangiji ya samu dace da cikin alkhairi da ke cikin wannan yini baki ɗaya. Insha Allah yau huɗubar mu tana magana ne akan abin da ya shafi ƴan uwantaka a musulunci, bisa ga faɗin Allah subhanahu wata'ala inda Allah yake cewa innamal mu'minuna ikhwatu, lalle haƙiƙa mu'mini ƴan uwan juna ne. Bayan godiya ga Allah subhanahu wata'ala wanda ya saukar da Alƙur'ani ga Annabi sallallahu alaihi wasallam domin ya kasance ainihin karantarwa ga al'umma, ya kasance mai gargaɗi ga mutane, wanda Allah shine yake da ikon mallakar samai da ƙasai, kuma ya halicci mutum ya kaddara shi yadda yake son ya kaddara shi. Allah ya halicci ɗan adam daga ɗigon maniyyi garwayayye domin ya jarrabe sa, sannan daga baya Allah ya sanya shi mai ji ne kuma mai gani. Allah subhanahu wataala ya shirya ɗan adam, ya ba shi hanyoyi guda biyu, in ma ya zamo mai godiya ga Allah subhanahu wataala bisa ga zaɓin kansa, in ma ya zamanto mai butulce ma Allah bisa ga zaɓin kansa. Don haka duk wanda ya yi godiya ga Allah ya tsare dokokin Allah, to yana da sakamako wanda yake shine gidan aljanna, wanda Allah zai ba shi ni'ima da mulki mai girma a cikin aljanna. Wanda ya kafirce kuma baya da wani mai iya shiryar da shi, kuma bai da wani mai taimakon sa gobe kiyama a gaban Allah subhanahu wataala. Muna neman Allah subhanahu wataala ya tsare mu daga yini wanda za a zan musibarsa tana da tsanani ga wanda suka saba ma Allah subhanahu wataala. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sanya mu a ranar tashin alkiyama ya zama muna cikin farin ciki da aminci. Lalle babu shakka ina shaida babu abin bautar gaskiya sai Allah subhanahu wataala, kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan sa ne ko manzon sa ne. Tsira da aminci su tabbata a gare shi da shi da alayen gidansa da sahabbansa da wanda suka yi riko da sunnarsa har zuwa ranar tashin alkiyama. Ya ku taron ƴan uwana musulmi, hakika yana daga cikin ni'ima ta Allah subhanahu wataala mai girma akan muminai, Allah ya sanya soyayya ta ƴan uwantaka a tsakaninsu. Allah subhanahu wataala yana faɗa a cikin Alkur'ani cewa lallai muminai ƴan uwan juna ne. Saboda haka ku sasanta a tsakanin ƴan uwantakarku, kada ku bari ƴan uwantaka ta lalace. Sai sa Allah ya ce don haka ku ji tsoron Allah domin ku samu rahama ta Allah subhanahu wataala. Hakika Allah subhanahu wataala shine wanda yake shigar da soyayya a cikin zukatan muminai. Allah zai iya hada ka da wani, duk yadda kake mai alkhairi idan baya son ka baya son ka. Allah subhanahu wataala shine wanda yake jefa soyayya a cikin zuciyar bayi. Don haka idan Allah ya sanya soyayya a tsakaninku, to ba karamar rahama ce Allah subhanahu wataala ya muku ba. Shi yasa Allah yake gaya ma Annabi sallallahu alaihi wa sallama, da zaka ciyar abin da ke doron ƙasa baki ɗaya don ka haɗa soyayya a tsakanin mutane, ba za ka iya ba. Sai dai Allah shine mai iko wanda ya haɗa soyayya a tsakanin zukatansu, Allah ya sa suka zamo ƴan uwan juna. Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta mana juyawa juna baya, ya haramta mana yankewa da juna. Allah ya haramta mu yi hasada a tsakankaninmu. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi yake cewa kada ku yi kiyayya, kada ku yi hasadar junanku, kada ku ba juna baya, kowa ya kama gabansa, ku kasance bayan Allah ƴan uwan juna. Baya halatta ga mutum musulmi ya kaurace ma ɗan uwansa musulmi fiye da kwana 3. Bai halatta ka yi gaba da ɗan uwanka musulmi har a wuce kwana 3. Ya tabbata a cikin hadisi, gaba ba a son ta wuce kwana 3. Hikimar haka, lokacin da muka samu saɓani da kai, ni na ja kai ka ja, na yanke ma ka yanke mini, cikin kwana 3 ina iya nazari in gane kuskure na, kuma nan zan iya sanin alaƙa ta da kai, ashe akwai wani amfana da nake tare da kai, kai ma zaka gane wannan. To lokacin da za a haɗu a shirya, kowa zai yi ƙoƙari ya kiyaye, ba zai bari a sake koma inda aka fito ba. Amma a wuce kwana 3, manzo Allah ya ce Allah baya karɓar ibada ku, baya karɓar ayyukan ku. Shi yasa malamai suka ce duk inda Allah ya ce awa bayi rahama, kamar yanzu ga muna a cikin masallaci, hadisi ya tabbata daga manzo Allah cewa mutane ba za su haɗu a cikin ɗaki daga cikin ɗakunan Allah ba, suna karanta littafin Allah, suna fahimtar da junansu, face Allah ya sauka musu da natsuwa, Allah ya sauka musu da rahama, Allah zai turo a gafarta musu. Manzo Allah ya ce Allah zai ce duk wanda yake wannan wuri A je a rubuta shi na gafarta masa. Mala'iku za su ce, sai Allah ya ce amma ban da wane da wane, saboda akwai gaba tsakanin su, ba su shiri, ba su magana. In kuka je ku dan jinkirta ku gani, in sun shirya ku haɗa da su, in ba su shirya ba kuma kada ku haɗa da su. Don haka ashe gaba tana da haɗari ƙwarai da gaske. Mu yi taka tsantsan da gaba, kada mu bari ta wuce kwana 3 domin a gyara. Don haka musulmi ya zama dole a kansa ya kasance mai taimakon ɗan uwansa musulmi, ba zai yarbar da shi ba. Ko da yaushe ana son kana miƙa hannunka domin ka taimaka ma ɗan uwanka musulmi a duk lokacin da yake da buƙata. Amma yau in muka kalli rayuwar mu ta yau, ɗan uwa babu ruwansa da ɗan uwa. Ɗan uwa yana da arziki, ‘yan uwansa a cikin yunwa, a cikin wahala. Ya tabbata a cikin hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo wata rana, sai sahabbai suka ji manzon Allah yana rantsuwa da cewa wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min. Manzon Allah sai da ya rantsuwa su uku cewa wallahi bai da imani, wallahi bai da imani, wallahi bai imani ba. Sahabbai suka ce wane ne ya manzon Allah? Manzon Allah ya ce musu duk wanda ya kwana ƙosasshe, maƙwabcinsa na liƙe da shi yana jin yunwa. To wannan rayuwar tamu, mu kalli gidaje nawa ne ba a abinci, gidaje nawa ne yara suke cikin damuwa da kuka saboda abin da za su ci. Amma ga wani ya mallaki abin da har ya bar duniya baya canye shi. Kuma mu sani, in Allah ya maka arziki, wallahi Allah ba yayi ba ne kawai don kai ka amfana. Allah ya baka ne domin ya jarrabe ka da talakawa, ya zaka yi da su? Zaka ba su, zaka taimaka musu ko ba zaka taimaka musu ba? Haka kai ma in Allah ya yi ka talaka, Allah ya jarrabe ka ne da masu kuɗi, ya gani ya za ka yi kai kuma. Za ka bi abin da shari'a ta ce ko kuma za ka dawo a kafa majalisa ana zagin masu arziki? Don haka yana daga cikin jin kai ga ɗan uwa mu taimaka ma ‘'yan uwanmu. Kada mu bari muna da arziki ‘'yan uwanmu suna cikin wahala. Wallahi arzikinka bai yi albarka ba, baya da amfani idan kana da ‘'yan uwa da suke cikin buƙata. Don haka yana da kyau mu yi ƙoƙari mu taimaka ma ‘'yan uwanmu. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda matuƙar muhimmancin haɗin kai da son juna, bayan mutanen Makka sun yi hijira sun koma Madina, abu na farko da manzon Allah ya fara yi shine ya haɗa ‘yan uwantaka a tsakaninsu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai kira mutumin Makka, ya kira mutumin Madina, ya ce masa ga ɗan uwanka, ba abin da ya haɗa ku sai musulunci, duk abin da ya kamata na taimako ka je ka yi masa taimako. Sai ka ga mutumin Makka ya ja mutumin Madina, ya ja mutumin Makka, ya tafi da shi gidansa, ya ja layi, ya raba gida biyu, ya je gona ya raba ta biyu, ya je kasuwa ya raba shago biyu, ya ce ka ɗauki rabi in ɗauki rabi. Ya zo ya ce ga mata na, zaɓi wanda kake so in sake ta ka aure ta. Saboda me? Saboda ƴan uwantaka ta musulunci. Shi yasa Abdurrahman bin Auf, lokacin da aka zo a garin Madina, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya haɗa shi da Sa'ad bin Rabi. Ya ce masa Sa'ad bin Rabi, ga ɗan uwanka na musulunci, ka taimaka masa. Ya je ya raba gida biyu, ya raba shago biyu, ya ce masa ga mata na, zaɓi wanda kake so in baka ka aure ta, in sake ta ka aure ta. Abdurrahman bin Auf sai ya ce masa a'a, dalluni ala suq, mu je ka gwada min kasuwa, ina ake zuwa a sai a kai a sayar a samu. Ya gwada masa kasuwa. Abdurrahman bin Auf ya dage da neman arziki, sai da Allah ya ɗaga daraja, sai yana cikin masu kuɗi a cikin sahabbai, yana cikin manya-manyan masu arziki, kuma da shi ake fita jihadi. Amma don a gwada muna ita ma dukiya jarabawa ce kuma musiba ce ga ɗan adam. Kuma yau ita ake nema ido rufe, kowa ita yake so. Abdurrahman bin Auf yana cikin sahabbai guda 10 da manzon Allah ya ce ‘yan aljanna ne, Allah ya musu albishir da aljanna. Abdurrahman bin Auf ya halarci yaƙin Badar. Ko kalli fadalan mutanen Badar, don manzon Allah shi da kansa yake cewa ya ahli Badar, i'malu ma shi'tum qad ghafara Allahu lakum. Ya ku kuka halarci yaƙin Badar, ku je ku aikata duk abin da kuke so, Allah ya riga ya gafarta muku, ya yi muku gafara da ba ku iya zuwa da saƙon da zai walwala gafarar nan. Abdurrahman bin Auf yana ciki. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gama Abdurrahman bin Auf cewa ranar alkiyama da rarrafe zai tsallake sirati, da rarrafe kacar zai samu ya tsallake. Me yasa? Yace saboda kana can kana amsa tambaya ta dukiyarka, kaza da yake shiga ba tare da sanin ka na haramun ya kai da shi, kaza da yake shiga ina ka samu kaza, ina ka kashe kaza. To ina ga mu wanda mutum ya rayu yaki halatta yaki haram, wani ma ya son haramun ɗin don ta hi daɗin ci, saboda haramun Baka wahala ba, gumin wani ne zaka je kawai ka tallabe. Don haka sai ga mutum ya fi jin daɗin ta. Don haka manzon Allah ya haɗa ƴan uwantaka tsakankanin su. Mu kalli ƙabilar Aus da Khazraj, da ƙiyayya a tsakaninsu, gaba suke yi. An yi shekara da shekaru ana yaƙi, amma da musulunci ya zo, manzon Allah ya haɗa haɗin kansu, suka so juna, kowa ya aje makami. Shi yasa wata rana aka samu wani munafiki ya so ya tadda musu da wannan matsalar. Ya zo sai isko mutanen Aus da Khazraj zaune suna fira. Sai ya mamaki, ya ce, amma kun bani mamaki, yanzu da ƙabilar kaza da ƙabilar kaza ku ne a zaune wuri ɗaya ana hira ana shan inuwa guda. Kai kamance abin da kakannin suwa sun kawo kakanninka, kai kamance. Nan take kowane sashe ihu aka sheƙa gida za a ɗauka makami a ci gaba. An tadda musu tsohon abin nan. Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da aya, wa atasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Ku haɗu akan igiya Allah baki ɗayan ku, kada ku rarraba. Ku tuna ni'imar Allah wadda Allah ya akan ku, iskuntum a'da'an fa allafa baina qulubikum. Da kuna maƙiyan juna, ba ku son juna, ba ku ga maciji tsakaninku, sai Allah ya haɗa zukatanku, Allah ya sanya soyayya a tsakankaninku. Kuka waye gari fa asbatum bi ni'mati ikhwana. Kuka waye gari saboda ni'imar Allah kuka zama ƴan uwan juna, wannan na son wannan, wannan na son wannan. Amma can kamin a haɗa kanku, Allah ya ce wa kuntum ala shafa hufratin minan nar. Da kuna bisa ga gaba ta shiga wuta, kaɗan ya rage ku rusga a cikin wuta. Fa anqazakum minha, sai Allah ya tsamar da ku. Don haka malamai suka ce ashe ƙiyayya tana iya sa mutum ya shiga wuta gobe kiyama. To yau sai ka samu mutum uwarsu guda ko ubansu guda, amma suna ƙiyayya. Ƙiyayyan ma har ta shafi zuriya. Sai ka ji ƙane ya wa ɗiyansa huɗu ba, wallahi ko na mutu ban yadda ku taka gidan wane ba, kuma wanan nan wansa ne. To wallahi manzon Allah ya tabbatar da duk wanda yake zumunta, yadda ka yanke zumunta haka ka yanke alaƙa ka tsakaninka da aljanna gobe kiyama. Shi yasa Allah ya tsago sunan zumunta daga sunansa Ar-Rahim. Allah ya ce zumunta tana rataya akan al'arshi, ta ce ya Allah, duk wanda ya sadar da ni Allah ka sadar da shi da rahamarka, wanda ya yanke ni Allah ka yanke shi daga rahamarka. Don haka ƴan uwa mu so junanmu, mu yi soyayya tsakaninmu da Allah. Hadisi da zan rufe a kansa, wani bawan Allah ne ya fito, yana da ɗan uwa wanda ba komai yasa yake son sa ba ce saboda Allah. Zai tafi ƙauyen da yake ziyarce sa. Allah subhanahu ta'ala sai ya aiko masa mala'ika cikin surar ɗan adam. Ya tare su akan hanya, ya masa sallama, ya ce masa ya kai ne, ina za ka je? Ya ce ina so in tafi ƙauye kaza ne. Me za ka yi can in ka tafi? Ya ce ina da wani ɗan uwa zan je in ziyarce sa. Ya ce saboda me? Kana da wata ni'ima ce a hannunsa, dukiyarka da yake kiyaye maka, shi yasa kake yawan jewaya don kar ta salwanta? Ya ce wallahi ban da komai a hannunsa. Wani abu kake samuwa in ka je wajensa? Ya ce wallahi ban samu wani abu a wurinsa. Me yasa zaka tafi? Ce wallahi saboda ina son sa ne kawai saboda Allah. Sai Allah ya yi ma wannan mala'ikan wahayi, ya ce ka gaya ma wannan bawan Allah yadda ya so wancan saboda Allah, ni ma Allah na so shi saboda ni. To in Allah ya so ka, ina ne makomaka? Shine aljanna. Don hakan ga mu so junan mu Allah. Yana daga cikin abin da ya sa matsaloli suka dabaibaye mu yanzu, babu ci gaba, saboda ba ma son juna. Musulmi zai haɗa sahu da ɗan uwansa musulmi, amma baya son sa a cikin zuciya. Kana baƙin cikin ɗan uwanka ko makwabcinka ya samu wata ni'ima. In ka gan shi da sabon ɗinki sai ranka ya kama ɓaci. Ba ka son ka ga ci gabansa, ba ka son ka ga ci gaban iyalinsa. Don haka yana da kyau mu binciki imaninmu, mu binciki imaninmu. Shi yasa wani wai yana da makwabci, ashe makwabcin ga akuyan nan ta wannan makwabcin tashi ta kai mai ta kai mai bai son ta. Shi na bakin ciki don ya ga alamun kamar arziki na zai samu, shi ko bai sani ba. A kwana a tashi, a kwana a tashi, akuya ta haihi ɗiya huɗu. Sai ga makwabci ne ce wani alhamdulillah albishirin kai ce goro, abin nan da kaka jira ga akuyan nan da ya tabbata. Ce ta mutu? Ya ce ta dai haihu. Wato ya mance har ya hidda abin a cikin zuciyarsa. Don haka Ubangiji Allah ka raba mu da kiyayya, Allah ka sa mu so junanmu saboda Allah, Allah ka sa soyayyar da muke ta zama sanadin shiga gari aljanna ga ɗayan mu. Ya tabbata a cikin hadisi manzon Allah ya ce cikin mutane bakwai da Allah zai inuwa inuwa al'arshi, akwai mutum biyu da suka haɗu su don Allah, suka so juna don Allah. Ya tabbata ma a cikin hadisi manzon Allah ya ce da zaka so wani saboda Allah, a tashi a filin alkiyama guda na bangon gabas, guda na bangon yamma, wallahi sai Allah ya haɗa ku ranar alkiyama. Allah ya ce gawa ne gawa ne, kun so junanku saboda ni, ni kuma na so ku ayi aljanna da ku.
Don haka Ubangiji Allah ka sa mu gama lafiya. Zan takaita ana abin da ba ji ba za a cikin Larabci. Wa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.